Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuma a baki kashi na 8. Da na kammala ta miƙon haɗin zuma a wani babban kwaf, amsa ne na sha. Bayan shi ta bani wani haɗin na kayan 'ya'yan itace har da su markaɗaɗɗiyar tufa da kankana a cikin shi da madara. Ciki na kamar zai fashe na shanye na miƙa mata kwaf ɗin. Amshi wannan farar mixi ne wanda kika sha kuma na haɗin zumar nan na sanyi ne. Da haka ki kula, bana son a kawon ƙarar ki. Anti Uwani ta kai maganar tana mai miƙo min wata farar ƙaramar kwalba. Amsa ne kamar kunya za ta kashe ni, haka na sunkuyar da kaina ƙasa. Kafin su ci gaba da min nasiha akan zaman aure har da man gargaɗin kula da inna, wanda suka ce na ɗauke ta kamar anti. Dama inna bana jin ta, haka nan Maryam, amma shi kam ban jin zan raga mai ko da sau ɗaya ne. Amma don a zauna lafiya na amsa musu da to. Tashi suka za su tafi, da sauri na ɗauko ledar kazar nan na ba su duka domin bana jin zan iya taɓa abin da ya taɓa in dai ba abinci da ya zaman dolan ba. Ku ji fa, wannan shine an yi ba a yi ba. Saboda tsananin nacin da na kafa musu ne yasa suka amsa suka fita akan za su kai wa 'yan gidanmu. Bin su ne suka yi sallama da inna sannan muka nufi soro. To Humaira, mu kam sai mun zo suna domin kin san mu zuri'ar mu ba ma bibiyar gidajen 'ya'yanmu gudun ƙosawa ta yau da kullum. Maza ki je ki masa abinci domin rana ta yi kar ya dawo da yunwa, domin na san abinci ba na jin ki saboda anti ta ƙware a nan fannin kuma na san ta koyar da ke. Cewar anti Zulfa domin anti Uwani ita har ta fita. Nan ma to na ce mata, kana ta tafi, ni kuma na koma ciki. A raina nake cewa ai babu uwar da zan dafa wani ƙato. Ɗakin inna ne tafiya ta, Allah sarki baiwar Allah. Ta ta haba haba da ni kamar za ta goya ni. Haka ta kawo min fura da nono ta haɗa min na baje abina. Na sha muka ci gaba da fira da Maryam domin dama Maryam ƙawata ce. Sai da aka yi sallar azahar sannan ne musu sallama inna tana na tsaya na amshi abinci na ƙi. Ai kuwa ina shiga ɗaki na sai ga jerin kwanukan tuwon shinkafa ta aiko Maryam da su. Godiya ne mata sannan na nufi bayi ne alwala, sai da na idar da azahar sannan na janyo tuwon na zuba na ci mai yawa na ci nama. Na sha ruwa ragowar na kai kicin na ɓoye na dare na. Bayan sarai na san abincin namu ne ta yi shi ne da shi domin inna ba ta girkin dare, ta zarce yawanci take yi saboda ba su da yawa a gidan. Wayata na ɗauko wadda na yi mata mugun ɓoyo na kunna ta. Gabana ne ya faɗi lokacin da na ido huɗu da saƙonnin Nazar birjik a cikin akwatin turo da saƙo na cikin wayar tawa. Gyara kwanciya na ina bin su ɗaki daki daki ina karantawa, wanda duk gargaɗi ne akan ne wa girman Allah kada na bari Umar ya ci galaba a kaina. In kuwa hakan ta faru to fa ya rantse zai iya halaka kansa. Lokacin da na gama karanta saƙon nashi na ƙarshe, kuka ne ya kwabcen na saka hannuna na toshe bakina ina mai zubar ƙwalla. Kai haƙuri masoyina, aikin gama ya gama. Azzalumi Umar ya gama da budurci na tun a daren jiya. Na faɗa a fili ina mai gunjin kukan takaicin abin da Umar ɗin ya min a jiya. Sai da na ci kuka na gode wa Allah sannan na ajiye wayar a gefen filon da nake kai na juya domin na ɗan matse. Wayar ta wace ta soma ƙara alamun ana kira, saboda na riga da na rage ƙarar tata sosai. Ƙurawa lambar da ake kiran nawa idanu ne ban shaida ta ba domin ba da lambar kowa sai ta Nazir a cikin wayar. Hannuna na kakkarwa na ɗauka cikin zazzaƙar muryata da ta dashe na ce, "Assalamu alaikum, da wa nake magana?" Daga nata ɓangaren shiru tai tana sauraron muryar ƙawar tata kamar ta fuskanci akwai damuwa cikinta, sai dai ta dake kafin ta furta, "Wa alaiki salam Humaira, Sakina Aliyu ce. Na amshi lambar wajen yaya Nazir, da fatan ban takura ki ba." Daga nawa ɓangaren mayar da ajiyar zuciya ne cikin ɗauki na ce mata, "Haba Sakina, wani irin takura kuma? Ina yaya Nazir? Da fatan yana lafiya. Kin san Allah da tunanin shi na kwana a cikin raina jiya." Mayar da ajiyar zuciya mai ƙarfi ce kafin ta saki dariya. "Kai ƙawata, sai na ji na ƙara son ki da na ji kin ambaci jinin jikina. Yaya yana lafiya, sai dai zafin rabuwar ku yasa jiya da ƙyar aka bashi magani ya bacci domin yadda ya dame mu da ciwon kai a gida." Da sauri na miƙe wayar kare a saman kunne na. Gaban ƙofar ɗakin na je na rufo ta gam sannan na gyara labulen windon ta ta yadda ba za a hango ni ba. "Na shiga uku ƙawata, yanzu a wani hali yake ciki?" Na faɗa yana fiddo idanuna waje. "To ni dai zan ce ba sauƙi domin kin san tunda kika kubce daga wajensa kika yi aure ai ke ma kin san abin fa sai a hankali. Ina alƙawarin mu? Ina dai baki wage wa ƙato ƙafa ya cika aiki ba." Ta faɗa cikin tuhuma. Ni kan mamaki na ji ta bani yadda take so ko magana babu burki. Ko da yake Sakina ta girma ba ta yau bace ba, sai dai ita 'yar tsaba gare ta, ma'ana ba ta da saurin girma kamar ni. "Humaira, wani salon bura uban kika samu? Ina maki magana kin man banza, ko dai na kashe kirana ne?" Lokacin na dawo hayyacina na numfasa. "Sakina, me zan ce maki?" Na faɗa a rarrabe. "Ban sani ba, kin ga Ki gaya min gaskiya kawai, in kin san ya disvirgin ɗinki ne, ki faɗa min domin na sanar da ɗan uwana ya daina jiran ki a banza. Da mamaki na mayar da wayar idanuna na kalla, sannan na ce, au, dama shi Nazir abin da ke gabansa kenan. Ni dama a tunanina so domin Allah baya daga cikin hakan. In kina faɗin haka sai na ga kamar daman can abin da yake so kenan a jikina. Duk da ƙarancin shekaruna a wannan lokacin bai hana maganar ta ta yi min zafi ba. Sai lokacin ta tuna ta yi suɓatar baki da sauri ta kama bakinta tana mai zaro idanu. No Humaira, ki gane shi fa ya Nazir bai ce min haka ba. Ni ce dai kawai zafin kishi yasa na faɗi hakan. Haba Humaira, ki duba fa girman halittar ƙato. Wallahi ya shige ki mutuwa zaki. Ni dai dan Allah kada ki bari ya taɓa ki. Murmushi ne a raina na ce, na nawa kuma? Kai gaskiya Sakina tana so na. Jibayar ta ɗaga hankalinta a kaina, Allah sarki, ita fa nan duk gudun wuya take min, ashe ba na kishin yayanta ba na kishin yayanta ba. Kar ki damu Sakina, bai min komi ba har yanzu. Na faɗa mata hakan domin na kwantar mata da hankalinta, saboda na fuskanci tana cikin ruɗu. Mayar da ƙaƙƙafar ajiyar zuciya ta yi kamar tana gabana. Yauwa my bestie, har na ji daɗi. Haba ai ƙato ya shige ki sai ki mutu. Da ya zo miki ɗauki duk abin da yake gabanki ki kwaɗa mai, in ya so ya gaji ya sako ki, mu kam muna son ki matar yayana. Bara yanzu na kai mai ku yi magana. Ta faɗa cikin ihun farin ciki. A'a Sakina, ba zan yi magana da Nazir ba domin haramun ne, ni kan ban so Allah ya fushi da ni, amma in mun yi magana da ke kya dinga kwantar mai da hankalin shi. Murmushi ta mai sauti, oke ba damuwa, bara na barki haka sai an jima ko? A'a tsaya Sakina, dan Allah kar ki kashe yanzu, yaushe za ki zo? Murmushi ta kuma saki mai fitar da sauti. Zan zo amma sai na kammala shiri na domin kin san tunkarar gidan naki sai da babban shiri. A gaida Inna da Maryam. Ke ta katse wayar ta barni da sakin baki. Sai kuma na murmushi na ce, wayyo masoyiya, yanzu Sakina kina fama da kanki sai kin wani shirin zuwa gidana, kila baiwar Allah wani abin za ta kawo min. Na faɗa a fili sannan na je na kashe wayar na ɓoye ta. Lokacin ana kiran la'asar ne alwala na koma ɗaki. Na yi sallah na yi zaman azkar. Bayan na gama na koma saman gado na harɗe kamar jira ake na zauna, sai ga su iya tunan da su Umma. An murna kamar ta kashe ni. Na miƙe na rungume Umma ina sakin dariya. Zama suka yi akan tabarma, na ɗauko musu ruwa sannan na je kicin na ɗauko musu tuwon ɗazu na ajiye musu. Ashe akwatunan lefe na suka kawo min. Na buɗe na ina ƙyafe bakina domin ban ga abin da ya burge ni cikinsu ba. Duk da yadda na ji suna ta yaba ƙwazon da ya a haɗa lefen. Sun jima a ɗakina kafin su wuce ɗakin Inna har aka yi magariba. Kana suka yi sallama suka tafi gida a ɗakin Inna. Na yi magariba sannan na wuce ɗakina. Kicin ɗin na nufa na duba kayan abincin indomi, taliya, makaroni da shinkafa har da kuskus da garin masara da doya guda uku da ɗan dankalin turawa sai ƙwai da 'yan kayan ɗanɗano sai mai. Risho na kunna na ɗora indomin guda ɗaya. Ina gamawa na juye a plate na nufi ɗaki. Zaman ci ne har lokacin bai shigo gidan ba. Bayan na gama na wanke hannuna na kai plate ɗin kicin. Zama na yi shiru ga ba nefa, ni kuma ba za ni wajen Inna ba. Har aka yi sallar isha'i sannan na tashi na soma gabatarwa. Ina idarwa yana shigowa bakinsa ɗauke da sallama. Sanin muhimmancin sallama ya sa na amsa mai. Daga haka na ja bakina na tsuke ba sannu da zuwa bare na ce mai daga ina yake. Shi ma bai bi ta kaina ba. Na ma fuskanci kamar ransa a ɓace yake. Kayan jikin shi ya shiga ragewa sannan ya bar man ɗakin. Ya fita mintuna kusan 10 ya ɗiba sannan ya dawo kansa jiƙe alamun wanka ya yi. Saboda ina kallon shi ta hasken fitilar wayarsa da ya kunna, wadda ta haske ilahirin ɗakin gaba ɗaya. Sai da ya shirya kansa cikin farar jallabiya sannan ya iso gabana jikin shi yana fitar da wani sahihin ƙamshi mai ma'ana. Zama ya a gabana ya tankwashe ƙafafun shi, ni kuma sai na saka hannuna na ja baya daga gare shi. Daɗa kusanto ni yayi gab, baby na, why kike matsawa daga gare ni? Come close to me my angel. Ya faɗa yana saka tattausan hannayen shi duka biyun. Ya kamo ni zuwa saman cinyar shi inda mazaunai na suka dira akan wani tattauran abu da ya taso mai a tsakiyar jikin shi. Ash, wai Allah. Na ji ya furta sannan ya tallafo fuskata. Ya haɗa da tasa fuskar yana goga min tsinin hancinsa da ke zagaye a saman fuskar shi. Gaba ɗaya jin tsigar jikina ne ta miƙe, wani abu yana bin cikin pant ɗina yana wani yam. Rungumo ne ya baki ɗaya ya haɗe ni da faffaɗan ƙirjin shi yana min tafiyar tsutsa a bayana. Cikin wata munafukar murya na ji ya ce, na je school na wuni ban ci komai ba, amma yunwar cikina bata daman kamar yadda tunaninki da feeling ɗinki suka dame ni ba. Ya faɗa yana tsotsar cikin kunne na yana huran iskar bakin shi cikin su. Ajiyar zuciya na sauke ba tare da na tanka mai ba. Baby yunwa nake ji, ina abincinmu da Inna ta kawo, ki bani na ci ko zan ji daɗin aikin lada. Haɗe raina na ta kamau sannan na ce mai, Ni babu wani abincin ka wajena. A maimakon na ga ya ɓata rai, sai na ga ya saki ƙayataccen murmushi. Sannan ya ɗaga ni kai ni saman gado. Fita ya daga ɗakin mintuna 10 ya dawo hannun shi ɗauke da shayi da bread wanda da gani wajen masu shayi ya je. A ƙasa ya dire ya ɗauko cup da spoon. Ki sako mu ci abinci, ba zan so na kai ƙararki wajen inna akan kin hana ni abinci ba. Shi yasa na siyo mana tea don yanzu na gaji, ba zan iya dafawa ba. Ya faɗa kansa a sunkuye yana zuba tin a cup. Ba na sha ne kam, na ƙoshi domin na dafa abinci na ci. Na faɗa da biyu domin na cusa mai haushi. Masha Allah, da fatan kin dafa wadatacce kin ci wanda za ki iya ɗauka ta. Ya faɗa a sake a yayin da yake kai tin cikin bakin shi. Gumnai da bakina ban tanka shi ba har ya gama shan tin ya kai kayan kicin ɗin, sannan ya dawo gabana. Ina zuwa, zan je wajen Imran ne akan maganar gidauniyar matasan Ɗorayi na filin ball ɗinmu, amma ba zan jima ba. Ban ko ɗago na dube shi ba, shi ma daman ya san da hakan. Yana fita na je na sauya kayana zuwa wata farar riga mai hannun shi mai iya gwiwata. Turare na fesa kaɗan, sannan na tsaya gaban madubi ina kallon yadda rigar ta yi min kyau. Irin mai buɗewar gabar nan ce wadda ta baiwa manyan albarkatun da ke ƙirjina damar bayyana a sarari saboda ba bra a jikin nawa. Gyara gashina ne kana na haye gado. Na kwanciya ta, ban jima ba bacci ya gaba da ni. Ni dai ban san shigowar shi ba, na dai farka na ganni rufe da bargo. Shi kan hango shi ne zaune bisa abin sallah. Ya ɗaga hannun shi alamun addu'a yake yi. Ya jima a zaune kafin na ga ya tashi ya kashe fitilar wayar tashi. Sannan ya tuɓe rigar jikin shi daga shi sai gajeren wando kaɗai ya hau saman gadon. Wanda ya baiwa ƙirjina damar bugawa dum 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 sabida fargaba. Matso ne sosai yana zuba ƙamshin da ke jikin shi kafin ya ɗauki hannuna ya ɗora saman ƙirjin shi. Wanda na ji shi cike da uban gargasa kwantacciya. Yawo yake da hannuna a saman ƙirjin nashi har ya ɗora saman numfir ɗinsa da suka yi ƙato kamar ba na namiji ba. Sosai na je na goga hannuna a kai yana zagaye da shi. Ina jin yana fuskar da zazzafan nishi yana wani irin abu. Hannun nawa nake ƙoƙarin janyewa amma ya ƙi bani damar yin hakan. Kafin na ji dirin hannun shi ɗayan a gadon bayana yana saɓule rigar da ke jikina. Yawo yake da hannun shi a sassan jikina. Yana kishin saman wuyana da bakin shi yana fusgar da zazzafar huci a jikina ɗin. Kafin ya rungume ni, ɗumin jikinmu ya gauraya waje ɗaya. Bakin shi ya kai cikin nawa yana min wani sahihin kisan mai haɗe da tanɗe ruwan miyan bakina ga baki ɗaya. Gefe guda kuma hannun shi yana saman ƙirjina yana matsa min su yana kamar ya samu kayan wanki. Sosai yake shan bakina yana wasa da ƙirjina har ya fito da bakinsa a nawa ya mayar shi saman kurmin wuyana. Yana hura sassanyen iskar cikin bakin shi. Yana kuma shan wuyan nawa ya gangaro da bakin shi zuwa muradin ran shi. Ya kama sama yana musu wani irin sha kamar jariri. Hawaye ne ke fitar min a idanuwana saboda ya kai gaɓar da ba zan jure ba. Ni ma taya shi nake ta hanyar shafo sumar kanshi da kuma matsa mai nufin ɗin shi kamar yadda ya buƙata a ɗazu. Wanda na ga hakan da nai mai kamar ma ƙara zuga shi nai. Sosai ya zage yana romancing ɗina kamar babu gobe. Sai da ya ɗago ni ya ɗora ni a saman ruwan cikin shi. Yana wasa da ƙasan marata ne saurin ja da baya ina sakin kuka. Cikin rawar murya na ce, "Don Allah ya Umari, ka bari, wallahi har yanzu akwai zafi." Jikin shi yana wata irin rawa kamar mai jin sanyi. Ga wani zafin da ya ɗauka kamar gaushin wuta. Muryar shi na rawa ya furta, "Ash, sorry my zuma, ba zan yi da zafi ba, mu gani." Ya faɗa tare da kawon tafka kamar mawuyancin zaki. Ya haɗa ni da jikin shi kana ya mayar da ni ƙasansa. Ya haɗe sama na ya haɗe jikinmu guri ɗaya. Abin da yake min a wannan lokacin sai da na kusan suma sosai yake sarrafa ni.
A matuƙar haukace ban zare ba sai da na ji ɗumin bakinsa da nauyawunsa a martabata. Yana sarrafawa da bakin shi. A wannan karon kukan daɗi na saka mai da kaina na dinga neman yadda zai yi ya fitar da ni daga wannan duniyar da na faɗa. Kafin ya ɗago ƙuguna ya haɗa ni da jikin shi wanda ya girma kamar rodi muka kasance abu guda. Da sauri na ja kayana na gefe domin iya abin da Humaira ta iya gayan kenan. Ban koma ba sai asbahi inda na ganta kwance a saman cinyar shi tana mai kukan shagwaɓa. Tunda ya gama shagalin shi muka yi wanka muka yi sallah. Na hana shi sakar da kukan shagwaɓar da na sanya mai wanda tun ina na hawaye har sai da ya zamto na soma wanda bana na hawayen ba. Shi kan ba baya da aiki sai lallashi na da bani baki. Kamar zai yi min kuka ya ɗago ni ya kara ni jikin gado. Sannan ya dube ni cikin raunin zuciya. "Haba Aisha, ya kamata ki bar min kukan nan haka. In dai dan na kusance ki ne yasa kike wannan kuka. Ki yi haƙuri, ba zan kuma a nan kusa ba. Ni dai fata na ki daina wannan kuka saboda zai iya haifar miki da ciwon kai." Ya faɗa yana mai haɗe hannayen shi a waje ɗaya alamun ban haƙuri. A maimakon na daina kukan sai na ƙasa na zame jikina na ja abin rufa. Na tura hannayena tsakankanin cinyoyina na cure guri ɗaya. Ina ci gaba da kukana wanda cikin raina matuƙar daɗi nake ji na yadda na ɗaga masa hankali.
Domin ni a duniya babban burina kenan na ga baya cikin walwala. Ai kuwa na yi nasara, domin ɗimbin baccin gajiya da na wahalar da na sha da na ɗiba mai na hidimar aure da na makarantar jiya, kuka na bai bari ya yi shi ba. Sai ma bar min ɗakin da ya yi a sanyin safiyar nan, ya fita shagon abokin shi Salim ya zauna kamar yadda yake gayan da ya dawo da rana. Haka zaman namu ya kasance ni da Umar, domin babu wata jituwa a tsakaninmu. Kullum shi yana ƙoƙarin ya ga ya faranta min, ni kuma ina ƙoƙarin ganin na ƙuntata mai ta hanyar huɗubar Nazir wanda yake ba wa Sakina saƙo wajena, domin ko da wasa ban yarda na kula Nazir da aure a kaina ba, domin na san haramcin yin hakan.
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma Ummi fa nake muku.